Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu dai za a iya cewa an fara zargin Abdulaziz Yari, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara, da hannu dumu-dumu a cikin harkokin ta'addanci a arewacin Najeriya, musamman ma garkuwa da mutane da ake yi a arewacin Najeriya. Da fari dai mutane na ta zargin me yasa masu garkuwa da mutane suka zagaye dajujjukan da ke cikin Zamfara da kuma Katsina da Sokoto da dai sauran wasu yankuna na arewacin Najeriya. Ko kun san da cewa a cikin waɗannan dajuka da 'yan bindiga suke akwai tarin gwalagwalai masu yawan gaske a wannan dazuzzukan, wanda ake zargin cewa 'yan bindiga suna tarewa kar a shiga wannan dajin ne kawai domin a rinƙa kwasar waɗannan zinarai da gwalagwalai ana fita da su ƙasashen waje? Wannan abu dai shine ya fi ɗaukar hankalin mutane da yawa a shafukan sada zumunta, inda kwatsam ana zaune jiya sai hukumar EFCC ta ba da sanarwar cewa ta kama wani gwal wanda kuɗinsa ya kai naira biliyan 4.1, wanda ake yunƙurin fitar da shi daga Najeriya zuwa ƙasashen waje. Bayan dogon nazari da bincike da hukumar ta EFCC ta yi, ta gano cewa wannan zinare fa mallakin tsohon gwamnan jihar Zamfara ne, wato Abdulaziz Yari, ake ƙoƙarin fitar da shi ta filin jirgin saman Kano, wato Aminu Kano Airport, wanda tuni aka kama wannan gwal ɗin. Sannan kuma za a shiga cikin bincike kan Abdulaziz Yari da kuma yadda aka yi ya samu wannan zinare. Tuni da 'yan gwagwarmaya a shafukan sada zumunta suka fito suka rinƙa yin kira ga hukumar EFCC da ta tabbatar ta tsananta bincike inda aka haƙo gwal ɗin nan da kuma su wane ne suka haƙo gwal ɗin, kuma ya za a yi a fita da shi. Wannan zargi dai yanzu haka shi yake ɗaukar hankali, musamman ma a shafukan sada zumunta, inda waɗansu suke cewa tabbas addu'ar Malam Talaka ce ta ansu, domin kuwa asirin waɗannan mutane ya fara tonuwa. A gefe guda kuma ana ganin cewa masu haƙar gwalagwalan nan su ne suke taimakawa 'yan bindiga da bindigogi da kuma makamai da za su rinƙa kama duk wani mutumi da ya yi yunƙurin wucewa ta gefen wannan daji. Idan kuka lura ku ga duk dazukan da ake yin waɗannan garkuwa da mutanen, dazuka ne da suke maƙare da gwalagwalai a ƙarƙashin ƙasa a wannan dazukan. To shine aka samar da waɗannan masu garkuwa da mutanen, aka ba su makamai domin su hana kowa wucewa ta kusa da wannan dajin, domin su kwashi gwalagwalansu cikin kwanciyar hankali. Sannan duk wani ƙauye da ke kusa da wannan dajin sai da 'yan bindiga suka fita suka fatattaki mazauna wannan ƙauyen. Haka zalika duk wasu gonaki da suke kusa da wannan dajin, 'yan bindiga sun je sun fatattake su. A yanzu haka dai muna sa rai kuma muna saka ido mu ga wane mataki hukumar EFCC da kotun Najeriya da ma mahukuntan Najeriya za su ɗauka kan wannan zargi da kuma wannan gwalagwalai da aka kama. Ubangiji Allah ka ba mu zama lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da ma masu ɗaukar nauyinsu. Amin summa amin.